Don nuna haɗin kansu da goyon bayan su dangane da ƙudurin takarar shugaban ƙasa da gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ke yi, dubun dubatar matasa maza da mata daga ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar nan suka fito kwansu da kwarkwatansu domin su nuna mubaya'arsu dangane da wannan tafiya. Da yake gabatar da jawabi ga ɗimbin magoya bayan wannan tafiya, mataimakin sakataren wannan ƙungiya na ƙasa Nura Salihu ya bayyana wannan gagarumin taro a matsayin wata 'yar manuniya ta samun nasarar ɗan takararsu, inda kuma ya ba da tabbacin cewar idan dai har suka samu nasara a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023, dukkan lamuran da na jibinci matasa zai zamo tarihi.
Yahaya Bello a wannan yanayin da ake ciki, musamman jihar Zamfara da ake ta zuci akan cewa abin da ya shafi tsaro, wannan yake ana ciki ba wanda zai fitar da waɗannan yankuna na masu wannan matsala sai Yahaya Bello. Shi yasa suka fito domin nuna goyon bayan da wannan tafiya ta Yahaya Bello.
A nashi ɓangare kuwa, shugaban wannan tafiya reshen jihar Zamfara Nasiru Bello Bakura da sauran wasu koordinatocin wannan ƙungiya sun bayyana farin cikin su dangane da irin ɗimbin al'umma da suka fito suka nuna mubaya'ar su, inda kuma suka yi kira gare su da su ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ga wannan tafiya, lura da cewar ɗan takararsu yana da tsare-tsare na musamman da za su kawo ma wannan ƙasa ci gaba, musamman ɓangaren da ya jibinci matasa.
Yanda muka marari da ra'ayin cewa wannan bawan Allah ya zanto mana shugaban ƙasar gobe da izinin Allah.